Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana ɗalibai, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan littafi mai suna Hayya Ilal Arabiyya, littafin da muke koyon Larabci. A haɗuwa na baya mun tattauna darasi na uku wadda yake da taken al'ajinas, kuma ya yi mana bayani akan jinsi na ɗan adam wadda yake ɓangaren maza, wadda muka koyi kalmomin da ake ishara da su idan ana magana akan namiji. A yau kuma insha Allah za mu tashi a darasi na huɗu, wato a darasin rabi', wadda shi ma yake da taken al'ajinas, amma zai mana bayani ne akan jinsin ɗan adam ɓangaren mata. Da farko malam ya ce tiflatun, jaririya, bintun, yarinya, imra'atun, mata, shaikha, tsohuwa. To a gaba na gaba sai malam ya ce al-istifham biman hadhihi, wato neman sani da faɗin man hazihi, ma'ana wace ce wacan nan. Da farko malam ya ce man hadhihi, wace ce wacan nan. Hadhihi tiflatun, wacan nan jaririya ce. Misali na biyu, man hadhihi, wace ce wacan nan. Hadhihi bintun, wacan nan yarinya ce. Misali na uku, man hadhihi, wace ce wacan nan. Hadhihi imra'atun, wacan nan mata ce. Misali na huɗu, man hadhihi, wace ce wacan nan. Hadhihi shaykha, wacan nan tsohuwa ce. Waɗannan su ne misalan da malam ya kawo, amma kamar yadda muka tattauna a ɓangaren jinsi na maza a satin da ya wuce, mun kawo ƙarin misalai. To insha Allahu a yau ma za mu kawo ƙarin misalai. Idan aka ce man hadhihi, wace ce wacan nan, za ka iya cewa hadhihi tilmizatun, wacan nan 'yar makaranta ce. Idan aka ce man hadhihi, wace ce wacan nan, za ka iya cewa hadhihi mu'allimatun, wacan nan malamar makaranta ce. Idan aka ce man hadhihi, wace ce wacan nan, za ka iya cewa hadhihi muhandisatun, wacan nan injiniya ce. Da sauran misalai da za ka iya kawowa. Wannan shine a taƙaice abin da muke ɗauke da shi a wannan sati. Abin da dai muke ƙara ba da shawara a kai, idan ka koya to ka aiwatar, ka ci gaba da sa shi a cikin harkokinka na yau da gobe. Idan ku ya ku ne ɗalibai, ku riƙa ƙoƙarin yin amfani da kalmomin da kuka sani na Larabci a tsakaninku. Wata rana za ku ji abin ya muku laushi. Idan Allah ya kai mu sati na gaba, za mu shiga darasi na biyar wadda ya magana akan dabbobi. Sunana Muhammad Kabir Abdulaziz. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.